Shekarun ku su kai na kusan me a ware ba. Amma in kun je gida inda kakanninku wanda suke da kakanni su tambaye su cewa Rabi'u Kwankwaso yana magana 'yan aware, me ne aware? In aka yi maka bayani, na tabbata ko rijista kai da jam'iyyar ranar ko ba za ka shiga NNPP ba, ko shakka ba za ka bar jam'iyyar. Amma ko baka san lokacin da aka yi aware a ƙasar nan ba, ko baka sani ba, kana ganin yadda ake kai shanu cikin manyan motocin mu namu ne na wannan sashi, wasu su tare su ƙone shanun da motocin, wani lokacin a sace dabbobin a ƙone motocin. Mutanen mu ga su nan sai su je su harbe su, wani ma a yanka su, kuma wakilinsu yana so a zo nan a zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa. Haka wannan rashin hankali ne na ƙarshe. Kuma dama da yawa a haka ake tafiya. Saboda haka sai mu gode wa Allah. Sun yi ta sharre-sharre, na ƙarshe shi ne sai wannan ya ce mun yi mitin da shi ko ana magana da shi. Da yawa sun zo suna yi mun magana, magoya baya da aka yi wannan magana. Duk da abin da ya faɗa daga baya duka aka ƙara masa gishiri. Amma cewar muna magana bayan ko ba ma magana, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, musamman a gurin shugaba da yake son zama shugaba. In ana yi, ana yi gaba. In ba a yi, ba a yi. Mu a inda muke, jam'iyyar nan ba mu kafa ta da nufin cewa mu je mu haɗu da wani a matsayin mu mu fi shi ba. Mun kafa ta ne a matsayin jam'iyyar nan guda biyu sun kasa, ba za su iya ba. Saboda haka muka kafa wannan jam'iyya, muka nemo mutane masu daraja wanda muke ganin in muka samu shugabanci za mu iya kawo gyara a ƙasar nan. Wani ya ce ana magana da shi, duk wannan wahalar da muke sha, duk wannan aikin da muke yi, duk wahalar aljihu da ake yi, da haɗari da muke shiga iri-iri, sannan kawai duk wannan aikin wani ƙato muke wa, ba wannan tafiyar ba. Kai ka san waɗansu idonsu ya rufe. Duk abin da suka yi mana a bayan su manta. A kan zonal chairman PDP, zonal chairman. Duka wannan 'yan jari hujja na wannan ɓangaren suka zo suka. Ni ban cancanta in ba da sunan zonal chairman na North West. Wulakanci iri-iri. Mu ba za mu yarda mai jar hula ya zo ya wakilce mu, ai mu ma za mu je mu zauna a gurin, za a yi kaza, za a yi kaza. A lokacin nan, saboda idonsu ya rufe da hasada, ba su gane irin darajar da muke da ita. Saboda ƙiyayya ta rufe ido, ba su iya gane irin alherin da muka shuka a Kano da ƙasar nan gaba ɗaya ba. Hasada ba kyau. Yanzu gashi nan sun rasa yadda za su. Suna ta sayan mutane. An yi kwamitoci suna ta yawo wajen manyan mutane 'yan siyasa ana saya, manyan malamai ana saya, manya-manyan sarakuna ana kai musu kuɗaɗe, wanda zai karɓa ya karɓa, da sauran al'umma 'yan siyasa da sauran. A irin talaucin da ake ciki, da yawa muna ganin suna ta karɓa, ba laifi ka karɓa. Amma mu abin da ba ma so, ka shigo cikin rediyo da talabijin muna kallon ka giri-giri kana ƙarya da wata fuska taka kamar irin ko kyan gani ma babu. Ga ƙarya, mutum na ƙarya, shi kuma fuskar ta zama ba kyan gani.
Sai ka rasa me za ka yi. Dole ku rinka duba social media. Kuma ba mamaki nan gaba ma su sake fitowa. Abin da muke so, irin su Malam Ali Bichi ɗin nan da sauran malamai da muke da su,